Kama 'yan matan da za a aurar za su fita wankin kai, don sauran kwana 2 a fara ibent. Suna zaune gaba ɗayansu a falon Maman Saddiƙu, kasancewar ita mai yara uku da za a aurar, ɗaya namiji biyu mata. To kusan 'yan matan a nan suke hidimarsu. Suna zaune Laura na yi wa Sultana tsifa, Maryam kuma tana wa Simra. Sai Ikram da aka gama mawa tana taya Fanna suna tsefe wa Ikilas. Shigowar Saddiƙu da Malik da Ahmad ya sa aka fara gaida su, don kusan su ne dai manyan. Kuma abin ban sha'awa sosai yanzu Malik yake sakewa da Saddiƙu, don yanzu har wasa da dariya suke. Haka wani zubin Malik ɗin zai sa Saddiƙu a gaba da shaƙiyanci, wai tazurun ango, shi dai yana tausaya wa ƙanwarsa za ta yi fama. Ire-iren waɗannan rahar da ke shiga tsakaninsu ya sa iyayensu ba su da wata fargaba, don sun san yaran nasu yanzu sun gama haɗa kansu. Kallon Ummi Saddiƙu ya yi yana wani langaɓar da kai, da ido ta mai alama da mutanen da ke wajen. Kafaɗa ya ɗage sannan ya mata kalar tausayi yana mata nuni da waje. Kai ta sunkuyar tana murmushi cike da jin kunya. Ganin sun haɗa ido da Anty Kausar. Shi ma dai murmushin ya yi ya fita. Sai bayan fitarsa ne Kausar ɗin ta yi wa Ummi alamar ta tashi mana. Kanta a sunkuye ta tashi ta fita. Gaba ɗaya falon aka sa dariya, ashe kowa na hankalce da su. Shi ma Malik kallon Maryam yayi, da ta yi kicin-kicin da fuska. Daman kwana biyu tun da ya fara ganin ta rainin hankalinsa ya fara yawa, ita ma ta ɗauke kanta daga shi. Cikin isa da tsare gida ya ce, "Maryam, haɗo min kofi mara madara. Sannan shuga kaɗan za ki saka min, maza ki kawo min ɓangaren Saddiƙu." Kallon kai awa ta yi masa sannan ta ɗauke kanta tana jin haushinsa. Nunawa ya bai gani mai ta mai ba. Sai ma tashi da ya yi yana ya fito Ikram da Ikhlas. Da gudu kuwa yaran suka bi bayansa don yadda yake jan su a jiki yanzu sosai sun saba da shi. Daman kuma sun gama saninsa a hoto, kuma sun san waye shi a wajensu. Kusan mintuna 10 da fitarsa amma ta ƙi ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Tana kula da yadda Anty Kausar take aika mata da harara amma ta yi biris da ita. Sai da ta gaji ne ta ce mata, "Amma aiki aka saka ki ko Maryam? Kika yi zamanki. A garin jan ajin naki za ki je ki tsinka shi a kan titi. Gwanda ma ki rungumi mijinki tunda yanzu ya gane kuskuren da ya yi ba a hankalinsa ba. Idan kuma kin ƙi, na tabbata za ki karɓi baƙuncin wata abokiyar zaman nan da kwana 4 masu zuwa." Kamar wadda aka zagi tsohonta haka ta miƙe tana kumbura baki. Abin haushin kuma sai ta fara bin 'yan matan da ke wajen da harara, har tana hango wacce za a ce an ba wa mijin nata. Wani tuƙuƙi ta ji da ta ga kamar suna mata wani gani-gani. Da sauri ta shiga kicin ta haɗa duk abin da ya buƙata. Sannan ta ɗeba masa dubulan da alkaki da cincin don ta san in dai ɓangaren zaƙi ne yana maraba da shi. Ta ƙofar kicin ɗin ta fita, ta nufi ɓangaren na Saddiƙu. Tun kan ta ƙarasa ta jiyo hayaniyar yaran. Da sallama ta tura ƙofar falon, a nan ta tarar da su har su Sultana da Simra. Duk sun hargitsa falon, shi kuma yana hakince yana kallon su. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin nishaɗi da farin ciki. Kallon ta suka yi suna dariya, Ikram da ta faɗi. Da gudu yarinyar ta zo wajenta tana nuna mata gwiwar hannunta da ta faɗi a kai ta ce, "Mom, kin ga na faɗi kuma su Anty Simra suna min dariya." Shafa kan yarinyar ta ta ce, "Yi haƙuri kin ji, rabu da su, idan mun tashi fita yawo ba za mu da su ba." Kai ta gyaɗa tana tsallen murna tare da yi musu gwalo. Cike da sha'awa da burgewa Malik ya ce wa yaran, "Yauwa to maza ku je ku ce wa maman ta shirya min ku za mu fita anjima, kun ji yarana? Kowa ya yi kwalliya mai kyau." Sultana ta ce, "Daddy, tare da Mom za mu je amma." Kallon yadda take cin magani ya tare da sakin murmushi yana ɗan lasar leɓensa da suka bushe. Sannan ya ce wa Sultana, "Ita ce ma ƙarfin fitar tamu ai." Da murnar su suka fita. Tashi ya yi ya rufe ƙofar da key sannan ya ƙaraso har inda take tsaye. Karɓar farantin hannunta ya yi ya ajiye a kan center table. Sannan ya matso gab da ita. Baya ta ja tana sakan mai harara. Sannan ta ɗauke kanta tana jin wata masifa na cinta. Amma ina ba za ta iya ba, don ya wani mugun cika mata ido. Ga wani girma da ya ƙara. Idan ma gizo yake yi mata, sai ta ga kamar ya ninka da a girma da tsayi. Ƙara ɗauke kanta ta ganin ya kuma matso ta. Ba ta ankara ba ta ji ta a sama. Za ta sakin mar ihu ya yi saurin haɗa bakinsu yana lumshe ido. Mutsu-mutsu ta fara yi don ya sauke ta amma sai da ya dangana da ita kan gado sannan ya janye ta yana sakin nishi. Binta yake da wani fitinannen kallo yana lashe bakinsa. Sannan ya tashi jiki a mace ya cire rigar jikinsa. Kai ta kauda tana auna ƙarfin rashin mutunci da tantirancinsa a ranta. Zama ya a bakin gadon yana dafa kai.
Tashi ya kuma yi ya shiga banɗakin. Can sai ga shi ya fito ɗaure da towel. Kanta ta kawar tana dai zaune inda ya bar ta. Ƙarasowa ya kai hannu zai taɓa ta, ta yi saurin bigewa tana hararsa. Murmushin gefen baki ya yi sannan ya ce mata, "Malama, wanka zan taimaka miki ki yi don ba za ki kwanta min a haka ba." Yawu ta haɗiye da ƙyar tana zare ido, ita ina za ta yarda wannan sangamin ya ce zai mata wanka. Cikin in'ina ta ce, "Ni ba na buƙatar taimakonka. Ni fa ba wanka ma zan yi ba, ai na yi tun safe. Kawai ni mu je ka buɗe min ƙofa na fita. Ina kai ka ce baka san ni ba, kuma fa cewa kai na fita a rayuwarka. Ka kira ni da maciyiya amana ka wulaƙanta ni." Bakinsa ta ji a cikin nata. Laƙwas ta yi don ta fara karɓar saƙonninsa. Duk da cewa ba haka ta so ba kuma so take ma ta raba kanta da shi, amma kamar mayen ƙarfe. Haka yake manne mata. Sai da ya raba ta da kayanta tsaf sannan ta kula da aika-aikar da yake shirin mata. Don jikinsa ban da rawa babu abin da yake. Duk wanda ya gansa ya san yana cikin matuƙar buƙata ne. Ture su take tana sakin mar kuka, amma a banza. Yana gab da cimma matsaya suka ji wani mahaukacin bugu da ake wa ƙofar kamar za ta ɓalle. Ga kuma hayaniyar jama'a, da sauri ya nemi kaya ya saka. Sannan ita ma da jikinta ya gama tsami ta maida kayanta da ya yi watsi da su a ƙasa ta saka. Tare suka fito ya buɗe ƙofar. Kamar wadda aka hankaɗo sai ganin Sakina suka yi ta faɗo falon kai tsaye. Kallon su ta sheƙe da wata irin dariya. Kallon 'yan gidan da aka taru ana kallon ikon Allah ta yi ta ce musu, "Kun gani ba? Ai na sani maciya amana ne, kun ga wannan Malik ɗin? Na rantse muku butulu ne shi. Nan na zaunar da shi na gama kitsa masa abubuwa da dama akan wannan yarinyar amma ya biris da ni. Kai har fa sharri na mata na ce tana neman maza, amma wallahi ina faɗa muku sai ya watsar da zancen. Akwai wani abokinsa Ketu wato Kabir Khan. Ai dadiro na ne wallahi, neman juna muke da shi. Kuma fa ta takashi yake bi na. Ha ha ha. Ai in faɗa muku na more fa. Haka muka haɗa mata tuggu ta yanda shi Ketu ɗin zai neme ta ya ji yanda take. Amma sai muka fara ɗauke hankalinsa da wani bature da zai mana aikin. Abin dariya ya bata. Wallahi mun neme sa mun rasa. Ai kai ban ba ku labari ba." Kallon babanta da ke mata wani irin kallon tsana ta yi ta ƙarasa wajensa ta ce, "Shiga ɓangaren mamarmu za ka ga abin mamaki. Ta haukace fa." Ya ce, "Alhakin mamansu Sabira ne ke damunta. Ai ita ta haukatar da ita kuma babana na baka wani labari." Kallon gefe da gefenta ta yi alamar kar kowa ya ji mai za ta ce. "Baba ba kai ne fa babana ba, wani ɗan garin Damagaram ne babana. Ai da aurenka mamanmu take bin maza, haka ta yi cikina ta haife ni kai kuma kana ta murna an maka haihuwa. Nan kuwa baka san wayo muka maka ba. Ha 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 ha, kun gansa ƙato da shi mun masa wayau. Haka fa mamana ta sa ni a gaba sai da muka yi wa Malik asiri ya daina kula kowa na gidansu. Ko cikin Mairojo ai mun so kifar da shi, bokan ya ce mu bari ta haihu sai a kashe yaran da uwar. Amma da yake tsinanne ne bokan da muka koma sai cewa ya wai shi ya tuba ya bar wannan harkar. Uhum, in ji mai ciwon haƙori. Malik ba ni kuɗi kaji, maza ba ni kuɗi na koma gurin bokan can. Ai a yau sai na kuma mallake ka, ha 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 ha, sai ni shegiya mara uba, sai ni 'yar iska mai neman wasu mazan. Haka ta fita daga harabar gidan tana ta tona wa kansu asirin abin da suka aikata ita da mamanta. Da dama mutanen wajen mamaki ne ya hana su magantuwa, masu raunin zuciya kuwa har sun fara kuka. Haka 'yan ɗakin su Sabira ma kuka suke sosai. Babansu kanshi sai da ya ƙwalla yana nadama da dana sanin zama da irin wannan mace mara tsoron Allah. Maryam kan kasa motsi ta sai Malik kawai da yake bin ta da ido. Ashe kenan duk abin da ya asiri ne ke ɗawainiya da shi? Allah sarkin hikima da har ya gama zarginsa da cin mutuncinsa bai furta kalmar saki ba a tsakaninsu. Haka ko bayan tafiyar su Mama ta so a raba auren Abba ya hana. Kuma ko da suka cika shekara 4 Mama ta kuma tada zancen raba auren, amma haka Maryam ɗin ta nace. Ta ce a bar ta ta yi ta zama da aurensa har ta mutu. Ita ba ta fidda ran wata rana zai dawo ya nuna kuskurensa ba. Ashe ma komai ya ba a hayyacinsa yake ba. Kusa da shi ta ƙarasa da shi ma ya mutuwar tsaye yana mamakin abin da Sakina ta faɗa tana aikatawa. Kama hannunsa ta yi ta jingina da dantsen hannun tana sauke ajiyar zuciya. Yinin ranar haka aka yi sa sukuku. Kowa na gidan yana cikin al'ajabi da mamaki. Amare masu zuwa wankin kai sai ba a samu damar zuwa ba. Ga shi har da Jidda ƙanwar Sakina a cikin amaren. Haka ta yini kuka don wasu abubuwan da uwar ke yi da saninta. Da dare ya yi haka Baba Gana ya sa aka kuma taruwa a babban falon gidansa.
Bayan an yi addu'o'i sannan aka yi dogon jawabi sannan aka shiga tattauna batun da ya tara su a gun. Maganar abin da ya faru da safe shi aka maimaita, manyan gidan da ba su sani ba. Shigowar Gimba ne ya ɗau hankalin Malik ya bi sa da kallon mamaki. Bayan ya gaida mutanen ciki ne ya miƙa wa Malik hannu suka yi musabaha. Daga nan ne Saddiƙu ya ɗora musu da nasa bayanin sannan shi ma Gimba ya ɗora nasa a kai. Kowa ya yi mamakin faruwar wannan abu. Sannan an jinjina wa Saddiƙu namijin ƙoƙarin da ya yi. Mama da Abba sun mai godiya sosai. Malik da Ahmad kuwa saka shi suka yi a tsakiya suka rungume su suna jin wata ƙaunarsa na ratsa su. Ba a tashi taron ba sai dare sosai. Kowa ya fito ya nufi gidansa. A hanya Malik ya tare Maryam yana tsare ta da ido. Kau da kai tai tana jin nauyinsa da ƙaunarsa. Amma fa duk da haka dole ta ɗan gara sa ko yaya ne. Zai magana kenan Kausar ta ƙaraso wajensu. Hannun Maryam ta kama tana kallon Malik ɗin da ya tsare ta da ido. Dariya ta yi a ranta sannan ta ce masa, idan kana son kasancewa da ita ka yi sabon biko. Idan na ji tausayinka sai na baka ita, idan kuma na ga dama ta koma inda ta fito. Hararar wasa ya mata yana shafa kansa. Juyawa ya tafi bai musu magana ba don ya kula ita da Mama bakinsu ɗaya. Don da yamma ma Maman cewa ta yi Jahun za ta mai da Maryam suna komawa. Don haka ya zuba musu ido ya ga iya gudun ruwansu. Abin da ya sani shi ne ba wanda ya isa raba sa da ita. Idan kuma suka yi wasa ya ce za ta tare ne a ɗakinsa da wani cikin. Ƙayataccen murmushi ya saki yana shafar kansa a hanya suka haɗu da Ahmad. Tambayar sa ya ko ya ga Kausar? Malik ɗin ya amsa mai da bai ganta ba. Yana kallon yadda gaba ɗaya fuskarsa ta sauya, riƙe dariyarsa ya ce mai ya faru? Na ga ka yi wani iri kamar sabon maraya. Tsaki Ahmad ɗin ya ja yana cije bakinsa ya ce mata sai a hankali. Idan ana shawagi wai sai a manta da batun miji. Na gaji wallahi, duk inda take a daren nan ma ta zo ta ji da ni, don ba zan iya ba gaskiya. Ya ƙarasa da kalar tausayi. Wai Malik ya langaɓar da kansa. Cikin nashi kalar tausayin da ya san yayan nasa zai goyi bayansa ya ce, Allah sarki ni mai ka ji daɗin kama da taka matar tana kulawa da kai. Ni kuwa yanzu babu tsuntsu babu tarko, wadda nake saka ran zan samu natsuwa da ita, waɗanda suka fi ni iko da ita sun hana ta kula ni. Ni yanzu ban san ya zan yi ba. Kama hannun Ahmad da yake ta bin sa da kallon tausayi yayi ya ce, ɗan uwana kai kaɗai za ka min wannan taimakon. Ka yi hanyar da Maryam za ta zo masaukina yau don Allah. Idan ba haka ba ni ma kafin safiya komai zai iya faruwa da ni. Kai kaɗai ne ƙwarin gwiwata yanzu ka ji, ɗan uwana. Kafaɗarsa ya ɗan dafa cike da tausayinsa ya ce, ba ni 'yan mintuna mu shiga gidan tukun. Kar ka damu, kana tare da ni ai. Je ka masaukinka. Kai ya ɗan sunkuyar alamun kunya da jin nauyi yana sakin murmushin nasara.
Kai ya ɗan sunkuyar alamun kunya da jin nauyi yana sakin murmushin nasara. Talla ƙeyarsa Ahmad yayi ya ce kamar gaske wai yake jin kunya ta, maza je ka yanzu za ta zo. Ka ji autan ya Ahmad da Mama da Abba. Rungume sai sannan suka yi sallama ya tafi cike da nishaɗi. Har ta kwanta ta ji wayarta tana ƙara. Ita mantawa ma ta yi bata kashe ta ba da za ta kwanta ɗin. Dubawa ta yi ta ga sunan Yaya Ahmad ne a kai. Ɗagawa ta yi cike da mamaki bayan ta gaida sa ne ki turan Kausar yanzu sannan ki wuce masaukin Malik baya jin daɗi. Dan ɗazu ma sai da ya je kemis ki je ki ji ki ga jikin nasa. Gabanta na faɗuwa ta ce ya Ahmad me ke damunsa? Jikin nasa bai yi tsanani ba ko? Ko dai asibiti za a tafi? Murmushi ya ce a'a da sauƙi fa kwantar da hankalinki kawai dai yana buƙatar wani a kusa da shi ne saboda da dare. Ki je dai yanzu. Amsa masa ta yi da to jikinta sai rawa yake ga wani irin tsoro da ya kama ta. Hijabi ta ɗora a kan doguwar rigar jikinta. Da sauri ta fita daga ɗakin ko wajen Mama ba ta je ba. Ɗakin su Kausar ta shiga ta tado ta. Sai da suka fito sannan ta faɗa mata saƙon Yaya Ahmad ɗin. Kuma ta nufi inda Malik yake. Da sallama ta shiga, ta san ba za ta same su a falon ba sai ta wuce cikin ɗakin. Tararwa ta yi ba kowa a ciki har ta juya kuma ta ji alamar taɓa ƙofa. Ganinsa ya fito daga banɗaki daga shi sai towel ɗaure a ƙugunsa ya sa ta ɗauke kai tana neman wajen zama. Bai mata magana ba sai da ya rufe ƙofar ɗakin sannan ya dawo inda take. Zama ya kusa da ita yana bin ta da wani kallo. Ƙasa ta yi da kanta ta ce ya jikin naka? Ya Ahmad ya ce ba ka jin daɗi me ke damunka? Marairaice mata fuska ya ce ba dole ne rashin lafiya ba tunda an ƙi kula da ni. Tunda na samu sauƙi ba ki yarda mun haɗu ba. Ko ɗazu ma saura kaɗan na samu natsuwa aka katse ni kuma yanzu sai a bar ni ni kaɗai na kwana don ɗaukar haƙƙi. Murmushi ta ce ashe kenan lafiyar ka ƙalau. To sai da safe, ai dai na zo na ga yadda kake.
Tana shirin miƙewa ya yi saurin kamo hannunta ya janyo ta jikinsa. Shinshinar ta yake yi duk da tana cikin hijabi, amma jin ƙamshinta yake kamar zai zautar da shi. Numfashi suka sauke a tare, jin ta a jikinsa ba ƙaramin dagula mata lissafi ya yi ba. Hannunsa ya tusa cikin hijab ɗin ya shafo breast ɗinta. Ƙanƙame sa ta yi tana jin wasu baƙon yanayi yana yawo a jikinta. Hijab ɗin ya cire yana bin jikinta da wani mayen kallo. Sosai ya ga ta kuma cika, musamman hips ɗinta da ƙirjinta. Hannuwansa duka biyu ya sa ya tallaba na shanunta, sannan cikin wani irin salo ya shafo kan nipple ɗin. Wani irin gantsare masa ta yi tana sakin ajiyar zuciya tana ƙara shige masa. Kwantar da ita ya yi bayan ya zare igiyar gaban rigar. Ya cire ta sannan ya fara bin cikakkun cinyoyinta da harshensa yana lashewa, har zuwa babban ɗan yatsan ƙafarta da ya kama yana masa shan minti. Ganin yadda take zillewa kamar wahainiya ya sa shi dawowa samanta. Ɗan gajeren wandon rigar ya kama yana murzawa har ya cire sa. Ƙafarta ya ɗan ɗaga ya ga yadda wajen yake wani irin sheƙi na wani ruwa mai yauƙi da yake fita, ga ƙamshi da yake tashi. Hannunsa ya kai yana shafawa. Sosai daren ranar suka raya shi da tsaftatacciyar soyayya. Bayan sun tsaftace jikinsu ne kuma wai za ta sa masa bori har da kukanta. Kwanciya ya janyo ta jikinsa. Matsalata da ke gulma. Ɗazu fa kin kusan cinye min 'yar amanata, daga cewa a yi gwaji a ga ko kin iya ba da head, kawai sai ki nemi kai ni Maraɗi, da aka koma kifin mazarƙwaila kuma. Har wani ihu kike min baby ƙara baby buga da kyau, yauwa Yaya Malik. Ture sa ta shiga yi tana ɗan dukan ƙirjinsa ga kukan banzan da ta saka mai. Dariya kawai yayi yana ƙara rungume ta cike da wani irin natsuwa suka yi barci. Washegari da safe aka tashi da mummunan labarin mutuwar Baba Gana. Ashe tun dare yake fama da ciwon ciki da za a kai shi asibiti ya hana. Ya ce ai ya san ko ya je ko bai je ba ba tashi zai ba tunda shekarunsa sun ja. Me zai zauna kuma ya yi bayan Allah ya gama cika masa burinsa? Haka aka yi jana'izarsa aka watse, sai dai taron biki an fasa shi, za dai a ɗaura aure da zarar an yi sadakar bakwai. Kowanne ango zai ɗau matarsa ne su tafi inda za su zauna. Ranar da aka yi bakwai kuwa kowa ya ɗau matarsa, Saddiƙu sun wuce Kaduna inda ya samu aiki da ma'aikatar ilimi. Su Mama ma sun dawo, kuma sati ɗaya ya rage Malik ya koma inda aka tsaida magana a kan Maryam za ta ƙarasa karatunta a can Egypt wajen su Uncle Malik. Shi kuma idan ya samu lokaci zai rinƙa zuwa, idan ta gama kuma sai ta koma can wajensa. Bayan wata ɗaya da komawarsa ƙungiyar ƙasar ta siye shi a kan kuɗi masu daraja, a lokacin su biyu ne suka shiga ƙungiyar lokaci ɗaya shi da wani shahararren ɗan wasa, Cristiano Ronaldo. Bayan shekara ɗaya da rabi abubuwa duk sun canza. Samra ta zama 'yan mata don yanzu shekarunta ta kusan cika na 9. Haka Sultana, amma duk suna tare ne da mam ɗinsu a can ƙasar da suke zuwa. Sai dai ita har zuwa lokacin ba ta kuma haihuwa ba. Duk da matsayinta na babbar likita kuma ƙwararriya, amma ba ta zafafa bincike ba a kan me ya tsayar mata da haihuwar. Ta bar hakan a matsayin wata ƙaddara nata, kuma ta san haka Allah ya so ya ganta. Ranar wata Asabar su Maryam sun shiga kulob don akwai wasan da za a yi tsakanin Najeriya da ƙasar. Suna wajen da aka tanadar wa iyalan 'yan wasan ita da yaran. Ji ta yi an taɓa ta, ta juya da sauri sai ta yi karo da wata yarinya mai kyau da ita. Murmushi ta yi wa yarinyar ta ce, "Ƙawata, ya sunanki?" Da Turanci ta yi wa yarinyar magana. Amma sai ta ji ta ba ta amsa da Hausa, "Sunana Maryam, ba ke ce Mairoji ba? Abbanmu ya ce ai ke antinmu ce, kullum sai mun yi hirarki a gidanmu. Mamanmu sai ta yi ta faɗa, amma yanzu ta daina da Abbanmu ya yi mata faɗa." Murmushi Maryam ta yi ta shafa kanta ta ce, "Ina abban naki da maman naki suke?" Nuni ta yi mata da kujerar bayanta, ido ta zaro tana dafa bakinta cike da maɗaukakin mamaki take kallon Fahad. Murmushi ya yi ya taso ya ƙaraso inda take shi da wata mata, hannu ta miƙa wa matar da take mata kallon sama da ƙasa. Ko ba a faɗa mata ba ta san wannan ce Mairojin da suka sha fama a kanta ita da mijinta. Matar da ta fi tsana a rayuwarta. Sai da Fahad ɗin ya ɗan taɓa ta sannan ta ƙaƙalo murmushi ta miƙa wa Maryam ɗin hannu suka yi musabaha. Kallon Fahad Mairoji ta yi ta ce, "Tab rai kangare. Malam Fahad kana gari ashe, amma shi ne ka manta da babinmu?" Dariya ya ɗan yi kawai yana shafa kansa, gani ya Mairojin ta yi wani mahaukacin sauyawa. Ta ƙara kyau da cika, kawar da batun ya yi ta hanyar kamo hannun Ikram yana tambayar ta sunanta. Ɗagowa ya kalli Maryam ɗin ya ce, "Amma yaranki ne wannan ko?" Ya nuna Ikilas da Ikram. Kai ta gyaɗa mai tare da nuna masa Sultana da Samra ta ce, "Ga babbar su nan Samra, sai mai bin ta Sultana, sai waɗannan 'yan biyu." Baki ya riƙe ya ce, "Ke Maryam, yanzu ke ce da waɗannan yaran? Gaskiya an daɗe ba a haɗu ba. Tun fa a secondary, ina Salma, ta yi aure ita ma ko?"
Daga nan kuma sai hira ta ɓalle tsakaninsu, matarsa da take gefensu sai hararar Maryam take. Ita fa bata ga abin so a jikin wannan ba, banda uwar hanci da manyan idanu ba ta da abin kallo, sai dai ko farar fatar. Yatsuna fuska ta yi ta mai da kallonta ga wasan da ake bugawa. Ihun da aka saka ne ya sa su mai da hankalinsu kan wasan. Najeriya ta ci ƙwallo na biyu kenan, sai yanzu da MB Saje ya ci wa ƙasar ƙwallo ɗaya. Duk da kowa ya san ya ƙi ya ci abokan hamayya ne don 'yan ƙasarsu ne, amma ya samu damarmakin da zai cinye su cikin ruwan sanyi. Sai yanzu da ya ga an kusan tashi shi ne ya ci musu ɗaya don kar a tashi da abin kunya. Murmushi matar Fahad ta yi ta ce, kai mutumin nan ya yi wallahi ƙarshe ne wajen buga ƙwallo, ina yin ka MB. Ikram da take kan cinyar Fahad ce ta daka wani tsalle ta fita daga wajen ta faɗa cikin filin. Daidai shi ma Malik ya juyo ai kuwa ta ɗane sa. Ganin haka su ma sauran yaran suka fita da gudu suka ɗane sa suna murna. Baki sake matar Fahad take kallon yaran, haka shi ma Fahad ɗin da yake bin su da kallon mamakin. Daman sun san shi ne? Kallon Maryam da take ta faman sakin murmushin farin ciki yayi ya ce, wai kun san shi ne daman? Shi ne fa ɗan ƙwallon da duk wani ɗan Afirka yake son ko da haɗa ido ne su yi da shi. Na ga yaranki sun je wajensa kuma shi ma da alamun sanayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Kuma kallon Malik ta yi sannan ta kalli Fahad ta ce, ai babu sanayya tsakanin uba da 'ya'yansa. Sai dai shaƙuwa da ƙauna, babansu ne shi, ni kuma mijina. Baki sake suke kallon ta don ba su yi zaton sun san shi ba. Kafin wani ya kuma cewa wani abu har an busa alamar ci gaba da wasa, don bai fi sauran mintuna 15 ba a tashi. Yaran ne suka dawo suna ta tsalle suna faɗa wa mom ɗinsu Daddy ya ce ana tashi za su tafi yawo. Murmushi ta musu kawai, suka ci gaba da kallon wasan da sauran mintuna kaɗan a tashi. Ko mintuna 3 ba a yi ba ɗayan ɗan wasan ya ci musu wani ƙwallon, sai ya zama an yi 2-2 kenan. Ga shi sauran mintuna 2 a tashi. Ƙoƙartawa suka yi 'yan Najeriya suka kuma cin wani ƙwallon a cikin sakan 30 kafin busa alamar gamawa. Tafi da sowa wajen ya ɗauka bayan wani ɗan lokaci an yi duk abubuwan da ya dace. Najeriya ta ɗau kofi, sannan su ma ƙasar aka ba su nasu kambun karramawa. Daga nan aka tashi daga wasan. Tun kafin su bar wajen Hafsa matar Fahad take ƙoƙarin cusa kanta a wajen Maryam. Kawai ita kam sai ta yi murmushi domin ta san dalilin da ya sa take son kula ta. Haka suka rabu bayan Hafsan ta san yadda ta yi ta karɓi lambar Maryam ɗin. Bayan sun dawo gida wanka ta yi ta sauya da wata 'yar riga ɗakinsa ta shiga. Daidai shi ma ya fito daga wankan. Ido ya kanne mata yana miƙa mata hannu. Baki ta tura sannan ta kama hannun nasa. Jan ta ya bayan ya zauna kan gado ya ce, kin ɗan yi kyau kaɗan. Fari ta yi tana kwanciya a jikinsa ta ce, idan ma muni na yi kamar mu dai ɗaya da kai. Idan na yi kyau ma ai kai ne ka kwaikwayo kamata. Don haka ka bar faɗa ka san dai na fi ka kyau. Dariya ya sa yana shinshinar ta, ture sa yake yi. Don Allah ka bari, wallahi kwanan nan biyun nan ba na cikin wannan yanayin. Bai kula ta ba sai da ya tabbatar ya kai ta ƙarshen maƙura sannan ya juya zai sauko daga gadon. Kama hannunsa ta yi murya can ƙasa ta ce, ba kyau fa mugunta. Allah zai kama ka idan ka tafi, ka ga kuma ba na son hakan ta faru da kai. Kawai ka zo ka ci gaba da neman ladarka. Dariyarsa ya danne ya ce, to ni kam mai zan miki, kar na takura ki ai. Na ga ba kya cikin yanayin yanzu. Kai ta ɗan juya tana cije leɓenta na ƙasa, ga shi ta kasa magana sai bin sa da take yi da ido. Murmushi ya kawai yana girgiza kai sannan ya dawo ya fara mata abin da take so. Sai da suka samu nutsuwa sannan ta koma gefe tana shirin matsar ƙwalla, wai bayanta ya fara mata ciwo. Hararar ta ya ce, kin san meye matsalar ki gulma? Idan kika samu hakimai ne kika fara lasar su, sannan kika dangana da sandar ba'are kika fara cinye ta kamar ba za ki daina ba. Banda ina yin da gaske da wata rana sai na neme su na rasa. Kin haɗiye 'yan bangar siyasa ta. Bayan Allah 'yan biyu kyautar Allah haka idan na fara ƙara miki iska ihu da sambatu har toshe kunnena nake. Amma sai kin samu nutsuwa sai ki wani kwayan baki wai ni nan ciwo can ciwo wash Allah na. Kallonsa take mai cike da harara, takaici duk ya gama kama ta. Kuma ita da gaske take bayanta ne yake mata ciwo. Amma ya wani zauna sai tsokanar ta yake. Tashi ta yi ta wuce banɗaki da kallo ya bi ta kawai ganin yadda da gaske ta nuna tana jin haushinsa. Baki ya taɓe wani sashi na zuciyarsa yana faɗa masa ya je ya lallashe ta. Wani sashin ya ce bar ta in ta gaji da fushin za ta sauko. Haka ya gama shirinsa ya fita ya ɗau yaransa suka shiga gari. Na faɗa miki aikin nan ya yi, domin yanzu batun da ake Ummi ɗin ta dawo gida. Ta ce ba za ta iya zama da shi ba, shi ma kuma bai biyo ta ba har yanzu. Numfashi Jidda ta sauke ta ce, to batun su wancan sangamin fa, ni fa so nake na ɗaukar wa yayata da mamata fansa.
Don ba za su haukace a banza ba. Waɗanda suka yi sanadin hakan su suna can suna cin duniyar su da tsinke. Tsaki Salma ta ja ta ce, da Allah can na faɗa miki duka na sa a yi aikin. Farra'u aka yi musu ai, dukansu yanzu sai dai mu jira batun takardar sakinsu. Ita Ummi ai ban huce ba ne, kina fa gani a dalilin ta mijina yake faɗa min maganganu. Har mari na fa ya taɓa yi saboda ita, ya kira ni ƙazama, ya kira ni daƙiƙiya, duk saboda ita. Ai nan gaba ko aure 10 ta yi sai na san yadda ta yi ta fito. Ai ba za ta yi zaman gidan miji ba, idan kuma ta yin to za ta yi sa a cikin wahala ne. Zama ne suka yi suna ƙulla yadda za su ɗau fansar abin da aka yi musu a kan Ummi da Maryam, don sosai suka ɗau abin da zafi. Bayan sun gama tattaunawa ne na yadda za su tarwatsa zaman Mairoji da Ummi, sannan Jidda ta koma gidanta. Tana shiga ta tarar da mijinta ya dawo. Tambayar ta yi inda ta je, tsaki kawai ta yi ta shigewarta ɗaki tana mita. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.